Shi yasa wato akwai wasu 'yan majalisar mu uku da kullum ina tunanin cewa waɗannan 'yan majalisar ya kamata ma musamman ma rubuta masu takarda na jinjina. Waɗannan matasan da aka ba su motoci suka ƙi karɓa. Ba ƙaramin abin sha'awa ba ne, kuma abin da ya kamata mu fara ɗabbakawa kenan a ƙasarmu. Saboda dalilinsu shine halin da wanda suke wakilta suke ciki. Ba su ga dalilin da za su ɗauki motar miliyan 150, 200 su shiga cikin kwanciyar hankali, fiye da miliyan 200, su shiga cikin kwanciyar hankali, talakawansu na halin da suke ciki ba. Don haka suka ƙi karɓa. Wannan abin sha'awa ne. Abin sha'awa ne kuma abin da ya dace da shugabanni ne. Bello El Rufa'i, akwai Shagaya, akwai ɗan gidan Alhaji Bello Halliru, ɗansa ko? Su uku. Su nake nufi, su kake nufi kai ma? To ya ce a taimake su da addu'a saboda akwai yunƙuri da ake yi kar su dawo saboda suna ɓata gari. Duka ukun nan, to sai ɗan gidan Alhaji Bello Halliru na san shi saboda mahaifin shi kullum a nan yake sallah. Yakan rako shi, amma ba abin da na haɗa da su dukansu, ban sauran biyun ban taɓa ganin su ba. Amma lallai sun cancanci addu'a akan wannan abin da suka yi, kuma abin sha'awa su ne mafi yaranta a cikin majalisa. Wannan yana nufin cewa mustaqbal ana fata zai zama alkhairi. Mustaqbal idan za mu riƙa samun matasa suna irin wannan, to ana fata mustaqbal ɗin al'umman mu, watan future ɗin al'umman mu zai zama alkhairi. Kuma wannan alama ne cewa fa matasa ku miƙe, wallahi ku ƙwace ƙasa. Wallahi ina goyon bayan wannan campaign ɗin. Matasa ku miƙe, ni bana cikin matasa. Ko da ina ciki ba ni ba ɗan siyasa ba ne. Saboda haka in nayi wannan magana ina yi da ƙannunmu ne, da ƙannunmu da ƴaƴanmu nake yi. Wallahi lokaci yayi da za su miƙe su karɓi, in dai har za su riƙa nuna irin waɗannan sifofin. Kuma in ka lura waɗannan ukun da aka ambata, abin sha'awa, ba wanda ya fito daga gidan yunwa. Ba wanda ya fito daga cikin irin waɗannan communities ɗin da yake tausayi ya sa tausayinsu ya hana shi. In ka so za ka iya cewa dukansu ba wanda a al'adance ba irin motar da ya saba shiga ba kenan. To halin da ƙasar mu fa take ciki kenan, amma ana zuwa kuma ana kashe kuɗi a abubuwa da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa gaskiya muke jinjina wa wasu. Wato ba za mu iya faɗi ba ne don kar mu zama 'yan siyasa. Amma akwai wasu 'yan siyasan da wato kamar gwamnoni da sauransu da suka yi ko suke yi wanda sun cancanci jinjina gwargwado akan irin yadda suke gudanar da a wurin da Allah ya ɗaura masu amanan shi, ko suka yi a baya ko suke yi, wajen ganin cewa sun maida hankalinsu gaba ɗaya zuwa ga abin da al'umma ta fi buƙata. Abin da ya dace da shugabanni ne. Da Allah ku ƙyale ni, ni dai ba cikin ido zan sa ba. Abin da ya dace da shugabanni ne. To saboda haka gaskiya halin da muke ciki din, lalacen abubuwan, kamar kuwa su asibitocin ne da muke magana, duk da akwai sakaci, duka wannan maganan baya nufin ina kore samuwan sakaci din, amma abubuwan ka zo asibiti ka samar da abin da zai iya kula da marasu lafiya 50, shi kuma asibitin marasu lafiya 2,000 sun zo. Saboda haka dole likita ya private clinic, dole ya referring ɗin waɗansu zuwa ko, sannan kuma dole dole a sami matsaloli na me ake cewa highest bidder, wanda ya fi biya shi zai fi samun service saboda.